Babban halifan mu a wannan zawiya mai albarka, Masu girma mukaddamai wanda shehu ya kaddamar da su suka zama halifofinsa, halifofin Allah, halifofin manzon Allah sallallahu, masu girma shugabanni na makarantu na da'irar Wuddadin Nabi sallallahu alaihi wasallama aina ma kanu, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu ne ya zo.
Alhamdulillah, a farko na bayyana farin ciki na da murna ta da godiya ga Allah da zamowa ta wannan muhalli ne albarka. Kuma ba zan gushe ba, ina miƙa godiya ta ta musamman ga waɗannan jagorori namu da ainihin da ikon Allah da yassarewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗauko mu a cikin wannan majalisi, suka ce mu ma mu zo mu haɗu mu ɗebi albarka a wannan taro mai albarka. Allah ya saka musu alheri, Allah ya rubuta hannunsu. A gurguje, ɗan uwana Sharif Aliyu, mun ji irin abubuwan da ya kawo mana na maulanmu mai wudadu dangane da wannan maudu'i namu mai faɗi na wasu shashi daga littattafan shehu, wanda mun ji ya tattauna akan littattafan nan na shehu wanda suke a da wanda suke a ɓoye da kuma wanda suke a fili, wanda na ci za a tattaro su baki ɗaya sun ta sama 500. Amma wannan littattafai sun haɗe da nazari da nazari. Akwai wanda suke a zube ba waƙa ba ne, akwai waɗanda suke kuma waƙe ne maulanmu ya yi su kamar yadda aka sani, ɗabi'a ce ta littafi. Akwai littattafan da suke nazari nazari ne, akwai kuma nazari wanda suke a zuba suke, kuma wannan duk suna daga cikin littattafan maulanmu mai wudaru. Sannan a cikin maganarsa ya kawo wata muhimmiyar nukta da take nuna cewa hanyoyi daban-daban ne, wanda hanyoyin ga sunan daban-daban amma tafarkin guda ɗaya ne. Duk manufar shi ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban nukta ce, kuma idan muka kula da wannan maganar da Sayyidi Ali ya kawo, shine manhaji na Maulana mai wuta. Wannan manhaji ne babba, cewa duk wanda ka gani a wani fage yana tafiya, kawai ka lalaba ka ji, in dai yana tare da mai gida to magana ya kare. Mun sha samun irin wato uzuri na nauye-nauye da ya ringa riskanmu a halin zamanmu da shehu, sai mu kai lokaci mai tsayi ba mu zo ba, amma da ka zo abin da shehu zai ce maka, yaya mai gidan yana nan, a riƙe mun annabi da kyau. Sai ka zo kana laɓe-laɓe, kana laɓe-laɓe, kana ganin kai yau baƙo ne saboda ka daɗe baka zo ba. Wani dalili na rayuwa ya riƙe ka wani waje wanda ba sai na faɗa ba, wasu sani. Sai ka daɗe baka zo ba, amma in an zo shehu sai ya ce annabin na nan, in dai yana nan kawai ana nan, kai ɗin kai ɗin ne. Domin ba na mantawa lokacin da Maudani ya ba mu ɗariƙa tun 2000, ya ba mu ɗariƙar Tijjaniya, ya lakana mu, ya ba mu, aka ɗau lokaci ne zai yi mu dawo ba. Sannan muka dawo aka ci gaba da yin abubuwa, ana yi ana yi. Sai bayan shekara 10 sai shehu ya ƙara cewa a nemo ni, a halin ba na zuwa makaranta. Shehu ya ce a nemo ni da zo, ana nemo ni, wallahi ban san me za a yi ba. Ina zaune shehu ya ce wani ɗin ya zo? Ya ce to ta zo. Ya ce ba ni ne maka ba, halara ce ne maka, na kaddamar da kai mukaddami na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan abun har yau ba zan manta da shi da irin farin cikin sa ba, wanda daga wasu akwai wani dattijo da muke zaune da shi, mun zauna kai ni na gaji makarantar sa ba, makarantar da shekara 58 ana yi, ni na gaje ta, amma da na kawo masa wani wata rana ya bashi dariƙa, ya ce ai ba mukaddami ba ne ni. Ya ba ya zauna a gurin da ma shi ne ba a bashi irin wannan ijaza ba. Wallahi cewa shi ba mukaddami ba ne. Wanda mun gani a wasu zawuyoyi wanda ana salama mutum ma haka zai zauna ma ya zama kawai dai yana nan muridi din ne kawai, amma shehu ba ruwan sanan kawai. Shehu ya ɗauki wannan abun ya bayar, har ma ya yi da wasu magana ya ce ba ne ma ya ba ba irin zuwa na ba. Saboda haka Allah ya saka mu da alkhairi. Wannan da gaskiya akwai magana da sai dai Ali yayi cewa wannan Ya ce Annabi Abdullahi, wannan magana da Annabi Abdullahi da kuma mu kalli maganar daman duk guda da wannan maganar ba magana ce wanda za ta zama masa a cikin duhu ba, a fili take. Illa hasali waɗanda ba ya gudanin ba su kuma su ƙara samun ilimi daga makarantar guda cewa Annabi Abdullahi, annabawa da dama da suka wuce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labarin su, ya zaɓi wani, ya zaɓi wani, ya zaɓi wani. A cikin su akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Zakariya. Allah ne mara tarihin su, ya ce iyayen wani, baban wani annabi ne. Allah ya kawo mana Annabi Ibrahim da zuri'arsa da ƴaƴansa da ya ba su annabta. Ya kawo Annabi Yusuf da ya ba su annabta saboda zaɓinsa da soyayyarsa gare su. To mu sani a kan sallallahu alaihi Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, cewa wancanan ka annabawa Allah ya fifita shashin su akan shashi, amma wa rafa'a ba'dhum daraja, Allah ya fifita darajar manzon Allah ta fita kowa. A matsayin annabi ya fi darajar kowa. Waɗancan saboda darajar su an ba wa iyayensu annabta, to manzon Allah da ya fi kowa ne kake zato ga mahaifinsa. Shi yasa saboda ma annabin ne shi kuma manzon Allah lalabi ya ba da hure, sai Allah ya ce taho, sai aka ɗauke shi. Shi manzon Allah lalabi ya ba da hu, sai Allah ya ɗauke shi. Shi kenan magana. Saboda haka wannan maganar babban magana ce mu yayi, kuma a fili take warwara cewa haka abu yake. A gurguje yan saboda takaitawar lokaci, a littattafan da aka ba mu ɗan nazarce su ma mu ɗan zo da su tsaraba a irin wannan guri, aƙalla wannan kwamiti ma ya gabatar mana da littafi 55 wanda za a tattauna a wannan muhalli a kansu, wanda Maulana mai wuda ne kamar da ɗan waye ni ma na biyo bayansa akwai wasu littattafai da na kawo. Daga cikin littafin da Maulana mai wuda ya fara gabatarwa shine akwai Tazkiratul Muta'allimin, shine littafinsa wanda ake hasashen shine littafinsa na farko ya fara rubutawa, Tazkiratul Muta'allimin, saboda ya zakar da dukkan mutane ya zama mai neman ilimi, kar ya zama ƙasashe baya neman ilimi. Wanda shine littafin shi na farko. Littafinsa kuma na ƙarshe wanda ake ganin shine littafin da Shehu na ya rubuta shine Biharul Minan. Biharul Minan shine littafin da Maulanmu ya rubuta na ƙarshe. A cikin wannan littafi na Biharul Minan, littafi ne wanda Shehu ya tattaro mana wasu keɓance-keɓance na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda shehin namu yana son ya nuna mana girma da ainihin jin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan wannan littafi ne domin mu kalli keɓance-keɓancen shugaba, domin mu ƙara ganin girmansa, mu ƙara jin nauyinsa a cikin zukatanmu. Ya mana shi don mu ta kallo, muna karantawa, muna koyar da dabai da kuma girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai littafin da Maulana yayi wanda ake ce masa Busharatul Kubra. Busharatul Kubra wanda yayi shi ne akan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna mana matsayi da kasaita da buwaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sa ya kawo hadisai daban-daban daban wanda yake nuna ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuyyirtu bayna shafa'a, Annabi ya ce an bani zaɓi tsakanin ceto da kuma a ɗebi kawai ba ceto ba komai. Allah ya ce da manzon Allah, na baka zaɓi, ko ka baka ceto ka yi, ko kuma kawai in datsa al'ummar ka gida biyu, ɗauki kaso ɗaya sa aljanna. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce fattattu shafa'a, sai na zaɓi ceto. Domin Annabi ya ce li'annaha amma akfa, ita ta fi gamewa, ita ta fi isarwa. Ita ceto ita ce za ta game komai, ita ce za ta ishi komai. Shehu ya kawo a cikin wannan littafi don mu san, har ma ya ci gaba da cewa Annabi ya ce inna laysat lil muttaqina walakinnaha lil muznibina al khati'in. Wannan ceton da manzon Allah zai yi ce mana ba wai zai yi ta akan masu jin tsoron Allah ba ne wanda suke ahalin soyayya masu ƙauna ga manzon Allah. Zai yi ta ne akan masu kusakurai, masu zunubai wanda suka ainihin saba Allah da kuskure. Wannan kenan a cikin wannan littafi. Wai ina sharafin muhammadan ya ishe mu mu ɗan gudaru ɗaukaka, ya ishe mu mu ɗan gudaru ainihin samun madadi mu ɗan gudaru. Da littafin da Malam ya rubuta shine Hayatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, littafin da ya yi shi akan rayuwar Annabi sallallahu Sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan littafi Hayatu Rasulullah dan ya nuna mana ma'amaloli da abubuwan da manzon Allah ya yi da asar da shama'il wanda manzon Allah ya ce ya tattaro mana guda 500 don mu kalla ni koyi. Duk inda aka ga ɗan gudanu an san wanda aka dora shi akan tsari ne da tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi dai har ma malam ya kawo ya ce yana daga abin da annabi yake yi shi ne wa kana yu'ti kulla tulasaihi, annabi yana ba wa duk wanda suke zama da shi yana ba shi rabansa na ainihin mu'amala. Zancen da manzon Allah zai da kai kowa da manzon Allah zai zauna da shi yana ba shi haƙƙinsa, ya tattauna da kai, ya ji mu'amalarka, ya ji matsalarka, ya baka mafita a kanta. Haka na shehunmu mai wuda wannan mun gani a fili, haka maulan yake ya koyi wannan, ya kamata mu ma mu koyi wannan domin ya ishe mu abin da maulan yake. Wallahi ba na mantawa wanda na gan shi na waiga a ɗaurin aure na gan shi, wallahi kin ne ba ni wai ya samu dama ya zo, wallahi da na gan shi ya zo ɗaurin aure na sai na kilimi ya kilimi ba yana tafiya gida kuma na bi shi goki kawai da jama'a gaba da aka bi shi muka je muna godiya saboda jin daɗin ya zo. To wannan haka manzon Allah ke ba kowa haƙƙi akan mu'amala da magana. Shehu ya kawo a cikin wannan littafi rayuwar manzon Allah. Kai har ma ya ce har mutum ma sai yana zaton cewa manzon Allah ya fi sassa. Haka na yanzu a wujadu yanzu da aka gama faɗa sai ka ga cewa babu kamar ka gurin malam. In wani ma ya zo sai nuna ma baka masa. To ga malam Kabiru ya gaya mana ya je makabarta yana ganin shi ne wala nu a haƙu bi mai wuta mu muka fi ta da wuta wani ya ce ka kuma yi ka kuma yi. To irin wannan molam ya koya mana a cikin tafiyar manzon Allah. Kaga wannan an koyar da mu aikin mu ne. In an ga ɗan guda bai kamata a gashi da aka san haka ba, domin an ajiye mana littafi akan wannan. Sannan yana daga ciki abin da ya kawo mana a ciki, ya kawo mana annabi ya kasance mai haƙuri, ya kasance mai juriya da sallallahu alaihi wasallama, annabi bayo wani da. Sannan abu na kusan ƙarshe a wannan littafi ya kawo mana shine annabi yana girmama kyauta. Duk ƙanƙantar abin da ka kawo manzon Allah yana girmama shi. Wannan na gani da ido na gaban mai wuta, an kawo mata kyautar kwai guda uku. Ba na mantawa lokacin ana karatu da wannan fitilar ruwan nan, wallahi wani ya kawo kwai guda uku da maginsa guda biyu ya kawo malam. Wala Allah ma na jira ji na anan, wallahi ya kawo mai wuta kwai guda uku ya kawo hadiya aka karba. To wannan yana daga cikin annabi in ka kawo kyauta ko mun kankantar ta manzon Allah zai karba, kai har ma manzon Allah ya taimaka godiya, in ya ƙara ganin ka ma zai ma godiya akan wannan abu. Saboda haka maulan ya kawo a cikin wannan. A cikin wannan akwai ishara ta ainihin ɗaya daga cikin jagorori na wannan tafiya, Shehu Gwargo ya yi mana littafi na shukur. Wannan littafi na godiya da ya dawwana shi ko ya rubuta shi, shi ma a ciki na tsinkayi wasu abubuwa a ƙarƙashin wannan godiyar cewa akwai hadisin sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah da dare hatta har kafafuwansa suka kukumbura, take ce masa ya Rasulullahi, shin Allah bai gafarta maka tarko aulanka ba? Allah ya gafarta maka tarko aula, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da tarko aula da abin da ya jinkirta ya Rasulullahi. Allah ya gafarta maka, ba ka hutar da kanka ba. Ya ce ba na kasance ba mai godiya ga Allah ba, ai na zama mai godiya. Annabi yana gode wa ɗan kaɗan, kai ma ka zama mai gode wa kaɗan. Shine kamar yadda ake faɗa, man la yashkuru qalilan la yashkuru kaseer, cewa wanda ba zai gode wa kaɗan ba zai gode wa yawa. Haka na shehin mu yake nuna mana, har yake ainihin ya ajiye mana wata kuɗa ma cewa duk lokacin da ya tafiya ya dawo daga ziyarar shugaba a cikin watan Muharram, ya ajiye wata rana ta yin maulidi wanda ake kiransa mauludin shukuri. Yana yin maulidi don nuna godiya ga Allah, godiya ga mai gida na ainihin abin da aka yassare na ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gaba ana daga mun da to ga abubuwa ni kai na a takaice na yi littafi kuma guda 10 wanda na gani dai abin da ya kamata a wannan. Allah ya saka da alheri. Ni ma ba na son na tsawaita, amma akwai abu da zan faɗa. Akwai littafi wanda shehu ya yi shi wanda ake cewa kulasatul majmu'atin nabahaniya. Wannan kulasa shehin ya yi ta a cikinta ya kawo abubuwa daban-daban, ya kawo wasu daga baituka na sahabbai, har ma ya kawo babu wanda daga cikin sahabban annabi manyan nan, babu wanda daga cikin su wanda bai tsaya ya tsara wa manzon Allah baituka Bayan su kamar Imam Busiri, kamar Imam Subki, kamar Hafiz al-Muhaddis As-Salami Shamsuddin bin Nasir, kamar irin su Abu Hanifa. Sannan ya cika da kawo mana ƙasidar da tasa wadda ya kawo ta a ƙarshen wannan littafi don ya nuna mana cewa lallai koyi da waɗannan sahabbai wajen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillah muna gode wa Allah akan wannan. Duk ɗan wadaro, duk yadda ka gan shi, duk inda ya gan shi, zai baka mamaki, zai baka mamaki wajen cewa shi sha'iri ne. Babu mamaki, sai dai bai sa biyano ba ne kawai, amma zai wahala ka sha mamaki duk shekarunsa, duk kankantarsa, kai mamaki baka ga ainihin yayi kasidu na manzon Allah masu tarin yawa ba. To yana daga cikin abin da Maulan ya yi mana, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka da alheri da waɗannan jagorori. Shehin mu Allah ya kara masa karama, Allah ya taimaki dukkan yan wudadu, Allah ya kara tabbatar da mu akan wannan gwadabe, kada ainihin mu samu zani a cikin wannan tafiya. A nan nake ganin zan takaita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara halifa lafiya.